يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتالي بنظرة تأتي لنا بالزفر. A taƙaice, a dunkule, a madadin 'ya'yan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da jikoki da dukkanin masoya da manyan baƙi, kowa babban baƙo ne a wannan guri, muna gabatar da sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda sai Shehu mata yi magana, hakika na tarar da mutane da yawa a nan, amma saboda akwai maulidi wanda Alhaji Sha'ibu Gwammaja ya wakilta mu a bisa waɗanda mu za mu riƙe masa wuraren nan. To amma wannan guri ya zama wajibi ne in zo. Saboda haka ina muku murna, ina muku farin ciki da zagayowar irin wannan rana mai albarka, irin wannan wata mai albarka, watan da Maulana Shehu Ibrahim yake cewa: "Hani li Ibrahima laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamalu hilalu rabi'in fi ja'a Muhammadu fatamma lana bushra wa amma nawalu." To wannan kadai ta ishe babban alfahari, kuma muna gode wa Allah da ya ajiye mu a cikin irin wannan inuwa ta Maulana Shehu Ibrahim, wanda duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan ziri na kasancewar kamar Shehu Ibrahim, to Allah ya yi maka sha tara ta arziki. Dan ya gaya ma, ya gaya mun, ya gaya muku, ya gaya mana: wala ya shirin dini hatta muhibbina balil lubbi lubbin lubbi mahada bai. Rabon masoyinmu bai zama bawon addini ba, bari dai gwaiduwar gwaiduwar addini ce. Mu ne za mu bi ƙirji mu ce tauhidinmu a Allah lafiya lafiya, zabi sun gama kawo. Za mu ce tauhidinmu a dukkanin annabawan Allah lafiya lafiya. Tauhidinmu a janabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lafiya lafiya. Kana jin dai yadda ake irin imani a irin wannan zamani, kana jin yadda ake ƙarin yarda da Allah ya yarda da bayi, amma sun bar tafiya su samu sulhu a lamarinsu da manzan Allah. To mu almajiran Shehu Ibrahim, Allah ya mana arzikin da a lamarin manzan Allah, annabi Muhammad da dan Abdullahi dan sai da Amina jikan Abdul Muttalib, mun samu manzan Allah. Saboda haka mun gode wa Allah. A lamarin manzan Allah lafiya lafiya. A lamarin sahabban manzan Allah mu muka samu lafiya lafiya, babu wani sahabi da muke ki. Shehu Ibrahim yana cewa: "Arani uhibbul qurba wasahaba jumlatan." Ina gani na ina son Larabawa ma gaba ɗaya, wasahaba jumlatan, da sahabban manzan Allah karankata kaf gaba ɗaya, duk ina son sahabban manzan Allah. Wato jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil musalli wala siyama shaykhaini thumma khalifatan. Ya lissafo sahabban manzan Allah gaba ɗaya. To mu almajiran Shehu Ibrahim mu muka sami irin wannan. Haka nan idan an zo cikin gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Aliyu da sayyida Fatima da ƴaƴanta da dukkanin wa Hamzatu wal Abbas azkuru Ja'faran wa shabaha abhan nas faru musannad. Zaka shi Ibrahim diya sai ya jiro ma wannan. Saboda haka babu waɗanda za su bi ƙirji suna cikin wannan ni'ima da dumu bihamdillahi fi zillara, wallahi sai mu ba ta da suka baki ba, sai da godiyar Allah. Saboda haka mun gode wa Allah da ya kawo irin wannan wata na Maulidi Rabiul Awwal. Amma kamar yadda nake faɗa, Rabiul Awwal ba akwai Rabiul Sani, akwai Rabiul Salis, akwai Rabiul Rabi, akwai Rabiul Khamis. Daga nan in kaga mun ci mulki, azumi ne yanzu, sai mu ɗauki babbar mu'jiza nan ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mun gode, ba kawai ta zan yi ba, isari aka yi nema dole yi wannan isari. Allah ya maimaita mana, Allah ya saka wa Alaihi Salihu Aijiri, Allah ya albarkanci zuri'arsa, duk waɗanda suka zo wannan guri, Allah ya bar mu cikin ƙaunar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.